Musamman domin matasanmu ya zamanto ana zaune cikin hankali, abin da ya dace. Abu na farko dai, a ƙara godiya ne akan yanda 'yan uwa suka ba da wato ainihin haɗin kai, musamman lokacin da aka ɗauki ɗaurin aure aka kai shi wata unguwa, amma 'yan uwa ba a yi ƙasa a gwiwa ba, duk da nisan wuri aka je. To muna wa 'yan uwa godiya akan wannan. Allah ta'ala ya ƙara wa ainihin rayuwa albarka. Mun samu 'yan uwa 'yan ta'aziyya, mun danne wanda muka iya dannewa, wanda muka kasa dannewa sai da ainihin suka ɗauki lokaci wato suka zo. To kowa dai muna mashi ainihin fatan alkhairi. Abu na biyu da nake so in magana a kai a gurguje, duk wanda yake bibiyan kafafen sadarwa a yau zai ga duniya ta rikice, magana ɗaya ake yi, abin da yake faruwa a ƙasar Nepal. An gani ko? Al'umma sun yi bore sakamakon zalunci da danniya da murɗiya da son zuciya na shugabanni 'yan siyasa. Wannan ya fusata mutanen gari, suka ɗauki ainihin tsatsauran mataki na fitowa su yi zanga-zanga, wanda wannan zanga-zanga yau ta kai, kamar yadda suke faɗa, ga kashe matar shugaban ƙasa da ƙona ta da bubbuge wasu ministoci. Ɗan adam da iyalansa ana sa jirgin sama kafin a ɗauke shi da helicopter, in ba haka ba 'yan zanga-zanga za su kashe shi. Babu ko shakka muna gaya wa shugabannin Najeriya, wallahi idan ba ku daina zalunci ba, abin da ya faru a Nepal zai faru a Najeriya ko wanda ya fi shi muni. Wannan ita ce gaskiya. Duk da cewa mu musulmi ne, mafi yawan mutanen Najeriya mu musulmi ne, kuma zanga-zanga irin wannan haramun ce a musulunci, kuma ba ta halatta ta kowace fuska, don mutane ransu zai ɓaci. Ba mu fasa faɗi, inda ya halatta sai mu ce ya halatta, amma tun da bata halatta ba, zanga-zangar haramun ce, to haramun ce. Jama'a, muna ganewa? Mu a wurinmu musulmi, abinda manzon Allah ya faɗa mana, Annabi ya ce bayan na rasu za ku ga son zuciya da son kai da ainihin fifita kai, daga ni sai iyalina, families and friends, za ku ga son zuciya. Sahabbai suka ce ba ma yaƙe su bayan Rasulullah? Annabi ya ce ku yi haƙuri. To tunda Annabi ya ce mu yi haƙuri, mun haƙura. Ana ganewa? Wane ne ya ce mu yi haƙuri? Annabi Muhammad. Idan kai masoyin manzan Allah ne na gaskiya, Annabi ya ce ka yi haƙuri, me ya kamata ka yi? Ka yi haƙurin. Saboda zanga-zangar da ake yi tana kaiwa ga ɓarna, ba ta kawo gyara. Yanzu dai an ƙona gidan shugaban ƙasa, Allah kaɗai ya san dukiyar da aka rasa. An ƙona majalisa, an yi kace-kace da ita, ana ma kan ƙone-ƙone. Mafiya yawan wurare masu mahimmanci a ƙasar duk an ƙona su, an yi wa gari kaca-kaca, an kashe mutane, an yi ɓarna, al'amura sun ɓaci. Wannan abin ya sa Annabi ya hango ya ce mu yi haƙuri. Kuna gani a ƙasar nan aka zo aka yi wata ƙwarya-ƙwarya zanga-zanga a nan arewa a Kano. Professor Isa Ali Pantami ya yi wa arewacin Najeriya wata cibiya ta matasa ta koyon kwamfuta. An zuba ɗaruruwan kwamfuta, ɗaruruwa, an kashe biliyoyin kuɗi. Rana ɗaya matasa suka yi kaca-kaca da wannan wurin. Yanzu ba wurin. 'Yan kudu nasu yana nan lafiya, kuma suna ci gaba da koyo, yaran suna karatu. Mu kuma wasu mutane sun zuga matasa, an ƙona tamu, an sace abin da aka sace, yanzu wurin ba shi. Gaba muka yi ko baya muka yi? Shi yasa Annabi ya ce ku yi me? Ku yi haƙuri. Don haka wasu na yin kiraye-kiraye cewa Najeriya a fito a yi zanga-zanga irin nan Nepal. Mu musulmai ne, duk abin da za mu yi sai mun tuntuɓi Alƙur'ani, sai mun tuntuɓi sunnar Annabi Muhammad. Wallahi ba matsorata ba ne mu, kuma ba tsoro muke ba yaƙi ma a yi shi. Amma tun da Annabi ya ce kada ku yi fatan me? Yaƙi. Annabi ya ce la tatamannaw liqa al'adu. Idan Annabi ya faɗa abu, ka tsaya kan na Annabi, ko da kai bai maka daɗi ba. Yau idan aka shiga zanga-zanga, ƙasa ta yamutse, al'amura suka ɓaci, Ɗanka ma sai ka nemai ina yake, ba za ka gan shi ba. Matarka ma. To garuruwa nawa suka yi zanga-zanga, suka tada yaƙin cikin gida, ƙasar ta watse gaba ɗaya? Wani rabon shi da iyayensa kenan har abada, wani rabonsa da danginsa kenan har abada. Don haka muna kira gare ku matasa, ba ku jin daɗin abin da muke faɗi, amma wallahi, wallahi, billahi, wannan ita ce iya gaskiyarmu. Babu wanda ya sa mu mu gaya muku haka, wallahi al'azim. Wannan ita ce iya fahimtar mu da addini, shi yasa muke faɗa muku cewa irin abin da yake faruwa a Nepal ba alheri ba ne ya faru a Najeriya. Kada wanda ya yi fatan faruwarsa, bare ma ya yi kira cewa a zo a yi shi. Allah ka tsare ƙasanmu daga fitina. Su ma fitinar da suka faɗa, Allah ka kawo musu sauƙi. Mu kuma Allah ka tsare ƙasarmu da ainihin faɗawa cikin fitina. Abu na uku da nake so in magana kan shi, ƙila ba lalle ba ne nan musamman yake tafiya. Akwai wani abu da ya fito na wani clip da yake yawo na wasu Yahudawa da suka ce duniya mutane sun yi yawa, ana so a rage mutum biliyan 3 a duniya, bi ma'ana a kashe mutane biliyan 3. Idan ka ga duniya an yawa, ka fara kashe kanka, sai ka rage kanka ko? Amma ka ce a rage wasu, ai kaga son rai ne wannan. To yanzu ya za a yi? Shine ake cinno mana yaƙi. To yanzu ya kai an kawo mana iri. Kun san iri ko? Irin noma, in ka shuka a gonanka sai ya shekara 20 gona bata sake amfani ba. Wani mugun iri ne, duk abin da za a yi za ka gan shi kaɓa-kaɓa, nan da nan ya girma. To mun ji cewa gwamnatin Najeriya ta karɓi wannan mummunan iri. Muna kira ga gwamnati cewa kifi na ganin ka mai jar koma. Muna kallon ku, kar ku ɗauko abin da za ku kashe al'umma da shi. Mu 'yan arewa, duk wanda ya kashe noma to mu ya kashe, duk wanda ya kashe kiwo mu ya kashe. Kuma wannan abin da guba ne, ba abinci ba ne kaɗai, guba ne. Idan an ci, bayan wasu shekaru ana mutuwa. Muna kira ga gwamnati ta bar mu mu ci gaba da nomanmu na gargajiya, dawa da muka saba, masara da muka saba, shinkafanmu da muka saba. Wannan mummunan abu da gwamnati ta ɗauko, mun sani, ba ma so kuma ba mu yarda da shi ba. Idan gwamnati ta ji shawara ta janye wannan iri da ta karɓo daga maƙiyanmu, fabiha wa ni'imat. Idan ko gwamnati bata ji shawara ta janye ba, to wannan zai sa mu rintsa idanunmu, mu zo mu yi kira ga al'umma su yi faɗa da wannan abin, don da a ishe ka a ɗaki a kashe ka, gara ka fito a kashe ka. Ko ba haka ba? Tunda dai abin ya koma tsananin son zuciya. Amma dai da farko muna farawa ne da nasiha da jan hankali cewa gwamnati ta san mun sani, waɗanda suke wannan abin su san mun sani. Mu ba ƙauyawa ba ne, mu ba gidadawa ba ne, mu ba jahilai ba ne. Kowa cikinmu da iliminsa gwargwado da karatunsa, kuma muna kallon abin da ake. Da fatan za a kiyaye a gyara. Allah ya ba da ikon kiyayewa. Don haka mu ci gaba da yin addu'a. Duk wanda yake neman mu da sharri da wata fitina, mu ba mu san shi ba, amma Allah ya san shi. Muna roƙon Allah ya mana maganinsa. Allah ya zaunar da ƙasanmu lafiya cikin aminci. Allah ka zaunar da ƙasanmu lafiya cikin aminci. Allah ka zaunar da mu lafiya. Idan ƴan uwa ba su mance ba, muna kan tarihin.